Alhamdulillahi, al'umman jihar Kaduna, wannan da kuke gani tare da mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda ake kira Jerry Adams, shine zaɓaɓɓe wanda gwamnan jihar Kaduna ya zaɓa ya zama mataimakin shi a zaɓen da za mu yi nan gaba shekara ta 2027. Hakikanin gaskiya, yadda aka yi aka tsayar da wannan bawan Allah, abin ya bani mamaki. Ban ƙara tabbatar da cewa mai girma gwamna, Gwamna Uba Sani, mutum ne mai son ci gaban al'umma, mutum ne mai son bin ra'ayin al'ummarsa ba, wallahi sai yau. Daman na san, amma ban ƙara tabbatarwa ba sai yau. Abin da zai baku mamaki, ya ku jama'ar jihar Kaduna, wallahi azim, kamar yadda Allah ke gaya mana, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah ke ba da mulki ga wanda ya ga dama. A haƙiƙanin gaskiya, ba wannan bawan Allah ba ne girma gwamna ya fara tsayarwa a matsayin ɗan takara ko kuma mataimakinsa. Akwai wata baiwar Allah mace wacce kusan ita aka fara tsayarwa a matsayin mataimakiyar shi gwamnan jihar Kaduna, saboda mata su ma a ba su haƙƙinsu, a ba su ‘yancinsu, kamar yadda yanzu haka mataimakiyar shi mace ce. Amma abin da ya bani mamaki ga gwamnan jihar Kaduna, ya tabbatar da gwamnan jihar Kaduna mai jin koken talakawansa ne, ita wannan mace da aka tsayar a matsayin mataimakiyar gwamna, daga constituency ta, mutanen da take jagoranta, bayan an fara kishin kishin za a yi announcement, sanarwa cewa ita za a ba, suka fito suka yi bore, suka ce ba su yarda da jagorancinta ba, ba su yarda fa a bata ba. Ba fa mutanen Kaduna ba baki ɗaya, a kawai dan ward ɗin, dan constituency da take jagoranci. Amma da yake gwamnan jihar Kaduna mai son talakawa ne, mai bin koken talakawa ne, haka ya yarda da ainihin koken al'ummansa, ya aje ta, ya canza wani, ba don komai ba saboda ya zaɓi al'ummansa akan wata mace ƙwara ɗaya. Wannan abin yana nuna cewa gwamnan jihar Kaduna yana kishin al'ummansa. Gwamnan jihar Kaduna damuwar al'ummarsa ce ta dame shi. Wanda mun san gwamnati ta shuɗe a baya, wallahi azim, in za su ɗaga wani mutum su ce mun zaɓe shi a matsayin wani, in jihar Kaduna za su fito su yi zanga-zanga su kashe junansu, wallahi gwamnatin da ta shuɗe a baya wallahi ba za ta canza akan wannan tsarin ba, saboda ita ba gwamnati ba ce da aka gina ta akan taimakon talakawa da bin ra'ayin talakawa. Amma ka duba 'yan constituency, mutanen da ba su wuce a ƙirga su wasu suka ce ba mu yarda da wakilcinta ba. Mai girma gwamnati da yake al'umma yake wakilta ya ce to na yarda, tunda ba ku yarda da wakilcinta ba, to bari in canza in ɗauki wanda kuka yarda da wakilcin shi. To kun ga wannan ba ƙaramin abin ban mamaki ba ne, wannan ba ƙaramin abin burgewa ne, abin ban sha'awa ba. Saboda haka muna kira ga dukkanin al'umman jihar Kaduna, kar mu tada hankalinmu. Shi wannan bawan Allah Jerry Adams da Allah ya ba wannan matsayi, mu kaddara cewa ba gwamna Uba Sani ya bashi ba, Allah ne ya bashi. Kuma muna kira ga malaman jihar Kaduna, addinin mu addinin adalci ne. Jihar Kaduna tana haɗe ne tare da musulmai da kiristoci. Kada mu ga gwamnan jihar Kaduna ya ɗauki wannan makami ya ba wannan bawan Allah kirista, mu fito mimbari, mu fito masallaci muna cewa ya kamata a yi Muslim Muslim ne. Wannan ba adalci ba ne, wannan ba adalci ba ne. Abin da ainihin Sanata Malam Uba Sani shi ne daidai, a ba musulmi haƙƙinsa, a ba kiristoci haƙƙinsu. Saboda haka muna kira ga dukkanin malaman jihar Kaduna, ku gane gwamnan jihar Kaduna kamin ya zartar da wannan hukuncin sai da ya yi dogon tunani, kuma har ya yi shawara da waɗansu daga cikin malaman, manya-manyan malaman jihar Kaduna. Wasu suka ba shi shawara akan cewa a yi wannan adalcin domin kowa a ba shi haƙƙinsa. Kaduna garinmu ne na musulmai, garinmu ne na kiristoci, gari ne na kiristoci, bai kamata a danne ma kowane mutum haƙƙinsa ba. Saboda haka mu zauna lafiya, kuma muna ma shi wannan bawan Allah fatan alheri. Wannan makami da aka bashi, Allah ya taya shi riƙo. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaunar da jihar mu Kaduna lafiya. Sannan a yi maza maza a je a yi katin zaɓe, wanda nasu ya ɓace a je a yi renewal ɗin shi, wanda ba su da shi kuma su je su 2027 tun ƙarfe 2 mu ji labari mai daɗi cewa mai girma gwamna Uba Sani ya zarce tenuwa ta biyu.
Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.